Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya jajantawa ƙasar Ghana kan rasuwar mutane takwas a hatsarin jirgin sojojin kasa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero ya yi ta'aziyya kan rashi da ƙasar Ghana ta yi na jami'an gwamnati. Basarakin ya bayyana ta'aziyya mai rasa zuciya ga gwamnatin Ghana, iyalan waɗanda abin ya shafa da kuma al'umman ƙasar. Hakan na cikin wata sanarwa da masarautar Kano ta wallafa a shafinta na X a ranar Litinin 11 ga watan Agustan 2025. Hakan ya biyo bayan rasuwar mutane takwas a haɗarin jirgin sojoji da ya faru a Ghana, wadda ya tada hankulan mutanen ƙasar. A ranar Laraba da ta gabata ne aka samu mummunan haɗarin jiragen sama a yankin Ashanti da ke ƙasar Ghana mai makotaka da Najeriya. Ministan tsaro da na muhalli a ƙasar Ghana sun mutu tare da wasu mutane shida a hatsarin, wadda ya sanya jimami a zukatan mutanen ƙasar. Sojojin Ghana sun ce jirgin Z9 na daga cikin birnin Accra zuwa ya ɓace daga sama, inda yake ɗauke da mutane takwas, ciki har da mukarraban gwamnati. An fitar da sanarwar ne a madadin masarautar Kano da al'umman Kano. Sarkin ya ce wannan babban rashi ne ba wai ga Ghana kawai ba, har ma da Najeriya. Sanarwar ta ce, ina mika saƙon ta'aziyya ga gwamnatin Ghana, iyalai da dukkan al'umman Ghana kan rasuwar mutane da haɗarin jirgin sojoji ya shafa. Lallai wannan ba rashi ne na ƙasar Ghana kaɗai ba, har ma mu 'yan Najeriya, 'yan uwanku da 'yan uwanku a yammacin Afirka. Aminu Ado Bayero ya yi addu'a Allah ya ji kan waɗanda suka rasu sanadiyyar hatsarin jirgin, tare da roƙon Ubangiji ya baiwa iyalansu da ƙasar Ghana yunkurin juriyan wannan babban rashi. Wannan haɗarin ya samu ta'aziyya daga wurare daban-daban a yankin, inda ƙasashen yammacin Afirka ke nuna goyon baya da irin waɗannan mawuyacin lokaci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.